الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar. A yau Alhamis daren Juma'a, nawa ne ga wata? 21 ga watan Rabi'u Sani. Eh? 22 ko? To, wasu ce da ɗaya, wasu ce da biyu. To, wannan dai shekara 1446. Watan albashi nawa ne da shi? 24 ga watan goma, shekara 2000 da shekara 24. Idan ba a manta ba, sati biyu da suka wuce mun kwana a kan aya ta 19 ne ko? Ko kuma aya ta 18 ne muka kwana. Za mu tashi akan aya ta 19 a suratul Mujadala. Wato, sura ta zo ƙarshe kaman rifewa ce take. An mana bayanai a cikin suran nan munafukai da kuma Yahudawa da kuma yadda ake gane su da ma masu tsoron Allah da yadda ake gane su. To yanzu ya sura ta zo take maka murfi akan ka fahimci yadda abubuwa suke dan kada a barka cikin jahilci abin ya shige ma duhu. To kafin mu shiga karatu kai tsaye, idan ba ku manta ba, sati kamar 4 ne da suka gabata mun yi magana akan abubuwan ɗauka ko? Saboda kayayyakin da muke ɗauka da su sun samu matsala, kyamara ta lalace, wayoyin ma da muke ɗauka da su ga su ga kamar su, don haka ana ɗaukan ana samun tangarɗa a cikin ko sauti ko kalar hoto. Kuma kun san kayayyakin nan da ake ɗauka da su kayayyaki ne masu tsada. Nan muka nemi cewa ya za a yi ‘yan uwa mu san irin gudunmuwar da za mu yi mu samu wannan kayayyaki ko da ta hanyar saluloli ne masu ƙwari. Alhamdulillahi an samu salula guda, kuma sai wani bawan Allah ya ji wannan bayanin sai ya aiko kyamara wadda ake yin arastire da ita irin ta zamani. Ga ta can a hannun bayan Allah suna so su haɗa ta, saboda kasancewar ta yanzu ce haɗa ta ma ya zama sai an nemi waɗanda suka ƙware. Shi yasa ku ga ba mu yi aiki da ita a yau ba, domin wannan kyamara wanda ya aiko ta daga ƙasar Morocco yake. Ɗan Nijar ne mazaunin ƙasar Morocco, ya ji labari ya ce to bari ya turo da wannan kyamara, kuma ya turo ta. Aka zo daga Niamey ma zuwan ta nan jika 50 aka biya.
Allahu Akbar.
Kuma ba za ta gaza kai miliyan 1 ba kuɗinta. Da ita ce za mu ci gaba da aiki, ya ce a sanya ta a rinka yin harkar da'awa da ita a madadin mahaihinsa, Allah ya ba shi lada. Allah shi gafarta masa, shi kuma Allah ya ba shi lada. Kuma da sauran kayayyakin aiki har yanzu ba kare aka yi. Kun ga ya kamata a ce muna da kayan wa'azi namu na kanmu. Domin ko da in za a yi wa'azi sai an riƙa neman ina ake da su, in an yi katari wa'azin ya zama biyu, to wani ba zai yi ba. To ya kamata a ce kayayyakin wa'azi tun daga lasifikoki, amfili mai kyau, wato mai kuro mai kyau, da wannan wuta ce da ake girkawa, domin ya zama yanzu abin ya zama na zamani ne, a irin haka saƙo ke tafiya. To dole ne har yanzu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun haɗa waɗannan kayayyakin wa'azi gaba ɗaya in Allah su yarda. Allah ya mana albarka. Kuma ina jajantawa mutanen Yekuwa da wani ibtila'i da ya same su, domin wannan jajen ba wai na ɓangare guda ba ne, duka garin ya kamata a jajanta musu. A zamani irin na yanzu, garin da ya shekara 300 ko 400 a musulunci, garin da yake da malamai da wayayyin mutane 'yan kasuwa su je ƙasashen duniya su yi kasuwanci, kuma aka ce wai a garin yanzu za a iya zuwa ana gina masallaci a je a rusa shi ya a Isra'ila. Da Allah, akwai koma baya ko babu? A ga jajen ba na wai mutum ɗaya ba ne, su kansu 'yan garin. Idan a da zamanin siyasa zamani ne da wani yake addini daman bai da daraja tunda ita siyasar uwayen gidanta Turawa ne. A yanzu wannan zamaninmu na 'yan Nijar da muke zaman kanmu, wannan addinin namu, akwai ana so 'yan Nijar su haɗa kansu, ba a san tashin kowace irin rigima. Da Allah, ƙaramin ganganci ne ka tafi kaje kana rusa kayan wani. To ƙaddara idan da waɗannan mutanen sun nuna su masu ilimi ne, ko coci ba a rushe ta idan an ci garin ma da yaƙi, ana canza ta ne ta koma masallaci. Shi rushe masallaci babu shi a cikin tarihin hankali. Mai hankali ɗa na ƙwarai na albarka, ko addinin Buda yake, ban yi tamanin zai rushe masallaci ba. To kun bari a ce mutumin mu nan musulmi ne kuma ya zo riƙa rushe masallaci. Kaga ba wanda aka rusa masallaci kamata a ma jaje ba, su wanda suka rusa masallacin suka yi wannan gidadancin, duniya ta ɗauke su cewa gari kamar irin wannan har yanzu ƙauye ne, ana musu tamahanin sun waye, har yanzu gidadawa ne, domin ɗan bori ma ba zai iya rushe masallaci, haka ne? Kuma Kirista ba zai iya rusa masallaci ba. To ba mai iya rushe masallaci ina ga dai sai dai ɗan daba. Kaga wannan ai dabanci ne. To a gari kamar irin wannan da aka daɗe da malamai a ce ana dabanci, ai gare in an gina masallacin ku ƙwace shi, ku ce wanda suke mallaka shi ɓanna suke yi, a yi shari'a ku mallake shi. Masallaci ai na Allah ne, kowa ya gina shi ba na shi ba ne. Kuma me zaka cewa da aya Allah da ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi? Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ya isa. Allah ce babu mafi girman zalunci duk a masu ɓanna kamar mutumin da ya rusa masallacin Allah ya hana a bautawa Allah a ciki, shi kuma bai bauta ma Allah a ciki, bai bari aka bauta ma Allah a ciki ba, bal ma ya tahi yana rusa shi. To duk duniya Allah ya ce ba azzalimi kamar shi. To da Allah mutanen da muke musu tamahanin musulmi da daɗewa wayayyu, kuma a ce suna yin aiki irin na wata aya da ta sabka tun zamanin farko-farkon aiko Annabi Muhammadu, ai kaga akwai abin kunya. To wallahi mu muna taya su jaje da su suka yi wannan abin.
Na farko dai, babu wanda zai wannan abin ya zamana lahiya. Allah ba zai ƙyale ku ba, amma muna muku addu'a Allah shirye ku. Ba za mu tsawaita magana ba, nan za mu dakata haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istahwaza alaihim shaitan.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da munafukai cikin Yahudawa da cikin Musulmi. Duk inda munafiki yake, wanda yake yaudara a addinin shi, yana ganin kamar ba a gane shi ba. Kamar an tambayi Allah menene yasa waɗannan mutanen suke yin haka, domin aya bayan Allah nuna mana za su ma Allah rantsuwa a gaban shi a bisa ƙarya, kamar yadda suke muku rantsuwa a nan a gaban ku, ko su yi tsammanin wannan rantsuwa da suka yi za ta ba su wata kariya a wurin Allah, sai Allah ya tona musu asiri, ya nuna musu ya san duk abin da suke maƙaryata ne. Kaga wannan abin ya nuna makura ga kaiwa su jahilai ne, har Allah ma ba su ma san shi ba. To shine ya Allah ke ce istawaza alaihim shaitan. Abin da ya sanya haka ya faru, shaiɗan ne ya mamaye su, ya samu rinjaye akan zukatansu, saboda ba sa tare da Allah, ba sa tare da manzon Allah, suna tare da gargajiya da maguzanci. To zaman su ‘yan gargajiya maguzawa, ba ruwansu da Allah, manzon Allah, ba ruwansu da Alƙur'ani. Nisan da suka yi da Alƙur'ani, he kuma suka yi kusa da shaiɗan. To dama idan mutum ya kusanci shaiɗan, sai ya zamanto Allah ya sallada shaiɗan akan shi, ya samu nasara, ya mamaye shi, yana da iko akan sa shi ya yi abin da yake so ya yi, ya hane shi abin da yake so ya hane shi. To me kake tamahanin Iblis me zai sa ka yi banda banna? Iblis me zai hane ka banda alheri? To wannan abin shi ya sanya kuma ya Iblis ya wanke musu ƙwaƙwalwa, ya nuna musu ai ku ne na Allah, ku kuke da gaskiya, ku ne masu addini, wannan saura dukkanin su ƙarya suke yi. Sai kawai su riƙa jin su shiryayyu ne, ku kuma masu bautawa Allah batattu ne. Wannan dalilin zai sa in suka zo gaban Allah za su rinka yin rantsuwa kamar yadda Allah ya gaya mana. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Allah ce ba abin da ya kasance na jarraba da suka samu sai suna cewa ya Allah mahaliccinmu, mun rantse da girman ka, mu ba mushrikai ba ne. Allah ce undur kaifa kadabu ala anfusihim, ka dibe su kai dibi na mamaki yadda suke ƙaryata kansu bayan a nan duniya mushrikai ne, wani suka bauta ma ba Allah ba, wani suke kira ba Allah ba, amma sun je lahira sun ƙaryata kansu, suna rantsuwa ba mushrikai ba ne. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, abin da suke kirkirawa na ƙarya da suke tamanin zai amfane su, abin ya ɓace musu, babu shi. Da haka ne istawaza alaihim shaytan, shaytan ne ya mamaye kan zukatansu, ya samu rinjaye a kansu. Fa ansahum zikrallah, sai ya mantar da su dangane da ambatan Allah, ya mantar da su wa'azi, ya mantar da su me Allah ya hana, me Allah ya ce a yi, me ya haramun, me ya halak. Shaidan ya mantar da su waɗannan ababen gaba ɗaya. An gane ko? Mutane suka zamanto sun ɗumauce, sun sakarce, shaidan ya samu nasara a kansu. Allah ce wa kadhalika yasna'u, haka yake aikatawa shi shaidan biman istahawada alaihi, ga duk wanda ya samu ƙarfin rinjaye a kan shi. Shi kuma yaya shaidan yake samun ƙarfin rinjaye akan mutum? Ya zamanto baka mu'amala da Alƙur'ani, baka karanta shi, baka zuwa inda ake karanta shi, baka sauraren shi, baka fahimta shi, to shaidan ya samu nasara akan ka. Wasu malamai suka ce ana nufin wannan fa ansahum zikrallah, har ya mantar da su ambatan Allah, hatta da sallah bata dame su ba, suna yi ne don su huta ba don ibada ba. Shi ya sanya za ka ga mutum ya shekara 40, 50, 60, amma in ka tambaye shi yaya sallah take, yaya alwala, yaya kaza kaza, a ilimin wato koyan sallah miye bai iya ba komai.
Abin da ya dogara da shi haka suka tashi iyaye da kakanni suna, yana ganin dukawa, yana ganin tashi. Me ake cewa in an duka? Wallahi ba damuwar shi ba ne. Me ake cewa in an taso? Ba damuwar shi ba ne. Ta yi kyau bai sani ba, ba ta yi ba kyau bai sani ba, bai ma kuma damu da jami'i ba. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Abu Darda yana cewa, na ji manzon Allah yana cewa, ma min salasatin fi qaryatin, babu wasu mutane guda uku maza a cikin wani gari, ɗan ƙaramin gari, wala badawin, koma a ƙauye ne, in kuka kai ku uku, wala tuqamu fihim as-sala, ba sa tsai da sallar jami'i, a naɗa ɗaya ya zama liman, biyu su zama mamu, ba sa haka, illa qad tawadha alaihim shaytan, sai shaydan ya mamaye zukatansu, ya rinjaye su, ya raba su da addinin Allah. Me manzo Allah ke cewa? Fa alayka bil jama'ati, ina umarninka da jami'in sallah. In an ce jama'a, inda musulmi suke taruwa suna sallah, ka je a yi wannan sallar da kai, ko da ka yi malamin karatu, ko da ka yi shi ilimi, ko da bai gane wani abu ba, tunda kai ba kai ba ne liman din, ka yi haƙuri a rinka tafiya a haka. Da a ce ka yi sallah kai ɗaya, gara ku yi ta inda gyaran da zaka kawo ka kawo. Innama ya akulu zi'ibu alƙasiya, ita kura ba ta cin kowace irin tinkiya sai wadda ta ware. Daga ka ware kai ɗaya, sallar ka kai ɗaya, komin ka kai ɗaya, me ɗinka kai ɗaya, to shikenan, kamar ka akuyar da ta ware ce daga cikin garke, zaki ya ka hari ko kura ta ka hari, wannan ɗayar za ta kama. Waɗancan da suka haɗu suka dunkule suka gudu tare, to ba za ta bi su ba. Daman tana razana su ne, ta kai musu barazana, ta kai musu farmaki don su watse. Wani in suka tarwatse suka rarrabu, to sai ta zaɓi wanda ta ga dama ta kama. In kuma duk suka haɗu suka tafi tare, to ba za ta iya kama kowace ba, sai ta sake kawo hari har ta samu dai ɗaya ta ware. To wadda ta waren ita ake cinyewa. Wannan ana nuna maka wanda ya ware daga al'ummar musulmi shine yake hallaka, shi shedan ne zai zama kure shi ya cinye shi. Ba yadda za a yi kai baka sallah cikin jama'a, kai baka zuwa karatu cikin jama'a, kai baka kaza cikin jama'a, kuma ka ce za ka zama wato mutumin kirki, na kirki, mai tsira daga azabar Allah ko mai tsira daga jahilci, ba zai yi ba. A wannan dalilin ne aka malaman suna suke cewa babu wani abin da ake cewa halwa. Waɗannan da malamai suke zuwa su shiga, wai mutum ya je ya yi wani ɗaki ya shiga ya riƙa ya ta karatun Alƙur'ani, yana sallah, yana nahiloli, yana zikiri, yana tattala Alƙur'ani, baya zuwa wurin matashi, ana tura mishi abinci daga windo, amma bai zuwa juma'a, bai zuwa azhar, bai zuwa la'asar. To wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, domin ya bar wajibi ya zo yana aikin da ba a sa shi ba, ba wajibi ba. Kamar mutum ne bai da riga, bai da wando, bai da hula, bai da takalmi, sai aka ba shi kuɗi da za su iya saya mishi wando da riga, ko za su iya saya mishi ɗaya. Da Allah, idan ba ka da riga, ba ka da wando, ba ka da takalmi, ba ka da hula, idan ka samu kuɗin sayan ɗaya, wanne za ka fara sai? Ko dai ka sayi wando ko ka sayi dogon riga, ko tarihi ma al'aura ko? To kawai sai aka same kai kuma kaje ka sayi hula mai kyau kube ka kawa ƙasa ba komai. Da Allah, idan ana ƙidaya gidadawan garin nan, za a sako ba za a saka ba? Yaushe Ubangiji yake cewa jami'i wajibi ne, juma'a wajibi ce, ka je ka haɗu da jama'a wajibi ne, zuwa jana'iza wajibi ne, idan dole he in wani ya je ya ɗauke maka, dole ka je, ya kamata ka je gaida marar lahiya, ya kamata ka je kaza, ya kamata a cuɗi da jama'a da kai. Wai kai ka ware ka ce wai kai mai tsoron Allah ne, ka shiga ƙauye, ka shiga dutse, ka shiga wani logo, wai ana cewa wancan bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Wallahi shaidani ne, da shi da shaidan suke wannan wurin. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da ya ce, al-mu'min alladhi yukhalidu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min mu'min alladhi la yukhalidu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Duk muminin da yake alaka da mutane, ana cuɗanya, ana harkoki, a haɗu da sahe, a haɗu da rana, a haɗu da dare, a yi alaƙoƙi, su ɓata mishi rai, ya ɓata musu rai, ya haƙura da abin da suka mishi, su haƙura da abin da ya mishi musu. Manzo Allah ce ya yi zama alkhairi da muminin da ya ware shi kadai, ya koma gehe, bai haɗu ba da mutane, bare a cutar da shi, bare ya samu haƙuri. Manzo Allah ce ba alheri ga wancan, ga wannan yake da alheri. To kaga a nan a ce ga wani bawan Allah ya zama wato sufi, ya koma yana halwa, wannan zancen banza ne, ba a cikin addinin Annabi Muhammadu ba ne.
A cikin addinin Kiristoci ne shi ma, Kiristocin baya, bayan wucewa Annabi Isa, bayan addinin ya lalace, suna gudu, shi yasa suka yi wannan abin. Da haka ba ibada ba ce suke yi. Allah sa mu gane. An gane ko? Fa ansahum zikrillah, Allah ce ulaika hizbu shaytan, waɗannan su ne tawaga, ƙungiya, rabo na shaiɗan a cikin al'umma. Ala, Allah ce ku saurara, inna hizba shaitan, lalle tawaga mabiyan shaiɗan wanda fa ansahum zikrallah, ya mantar da su Allah, wato humul khasiruna, su ne taɓaɓɓu. Idan kana neman taɓaɓɓe, wanda ya zama ɗan mabiyin shaiɗan shine taɓaɓɓe. Waye mabiyin shaiɗan? Wanda ya bar Allah da manzan shi, kowa ya bi shaiɗan ya bi. Sai Allah ke cewa:
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙara ba mu labari dangane da kafirai masu tsaurin kai waɗanda suke saɓawa Allah ko suke jayayya da Allah, suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna saɓawa shari'ar Allah, suna saɓawa dokokin Allah. Allah ke cewa ku saurara ya ku mutane, innal ladhina, lalle haƙiƙa waɗannan, yuhadduna Allah, wanda suka saɓawa Allah, suka saɓawa shari'ar Allah, wa rasulahu, suka saɓawa manzon Allah, suka saɓa ma sunnonin manzon Allah. Allah ce ula'ika, masu irin wannan siffa da suka siffanti da saɓawa Allah da manzannin shi, fil adallin, su ne cikin ƙasƙantattu, ai al'ashqiya, matsiyata, almubidina, wanda ake nisanta su daga rahamar Allah, wannan mutardina, wanda ake korarsu daga samun duk wata dacewa, al'azallina fi duniya wal akhirah, Allah zai kaskanta su a duniya, ya kaskanta su a lahira. Allah a can aya baya, in ba manta ba, ya ce innal ladina yahduna la kubitu kama kubital ladina min qablihim, ko za mu wulaƙanta su, mu kaskanta su kamar yadda muka ma na gabanin su. Nan kuma ya ce innal ladina yahduna la wa rasulahu ulaika fil azallin, suna cikin kaskantattun da Allah ya wajabta kaskanta su. Babu wani wanda Allah zai wajabta kaskanta shi kai ɗauka ba zai kaskanta ba, ƙarya yake wallahi. An gane ko? Dole ne ka gane mutane, kar ku ba kanku wahala, wasu na yawo da hankalinku, zamani ho yayi nisa, dujal yana gaki da bayyana, ƙananan duk sun bayyana, ga sanan he aiki suke, to babban ma na kusa. To ku fahimta, tambaya biyu ce kawai za ka amsa. An gane ko? Ma za kuntum ta'budun, ma za ujibtumul mursalin. Me kuka bautawa a duniya? Bautakka wa kama? Allah ne kaɗai kama? E, ta zama bauta karɓaɓɓiya wanda za a baka lada, a baka sakamako a kanta. A'a, ba Allah ba kama, ka haɗa Allah da wani, ko kuma ba kama Allah ba ma kwata-kwata wani kama, wannan ko ta zamanto an garwaya da ta Allah ta wani, ko amma wani tsantsa, ko a garwaya ko kada a garwaya, in dai wani ya shigo, Ubangiji ba zai karɓa ba. Ana agana shuraka an shirki. Allah ce ni ne mafi wadatar abokin tarayya daga amuna abokin tarayya. Duk wani wanda yake tarayya bawa, ni bana tarayya bawa da wani. Man amila amalan ashraka ma'i gairi, duk wanda ya aikata kowane irin aiki ƙarami ko babba sai ya haɗa ni da wani na, taraktuhu wa shirkuhu, zan ƙyale shi da wannan abokin tarayya ta, in ce ni na haƙura da nauje na, bana so abokin tarayya ta je ya biya. Shi kuma abokin tarayya bai iya biya. Mun fahimta ko? Da haka nan ma za kuntum ta'buduna, me kuka bauta ma? Tambaya ta biyu, ma za ajubtumul mursalin, da me kuka amsawa annabawan Allah manzanni? Bai yiwuwa baka amsawa Annabi Muhammadu ba, kowa ka amsa ma, kuma ka riƙa ƙida kanka a cikin shiryayyu, wallahi shedan ne ya yaudare ka. Wasa da hankalinka ne yake. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kana tsammanin kana bin bid'a, kuma kai kana tsammanin wai kai shiryayye ne, wai kai na bawan Allah ne, wai kai masoyin Annabi Muhammad ne. Gashi kuma kana yaƙa Annabi Muhammadu, ka ɗauko wani mutum ka ɗora shi matsayin Annabi Muhammadu, kana mishi girmama wadda kake ma Annabi Muhammadu. Irin yadda ka yarda Annabi baya kuskure, ma'asumi ne, komai ya faɗa za a karɓa 100% ko an gane ko ba gane ba, sai aka kawo wani mutum shi ma kace shi ma wannan darajar kamshi. Ka kawo wani mutum kace shi ma ka mishi irin wannan kimai.
Ka kawo wani mutum shi ma ka ce kai ba ma Annabi Muhammadu ba, kai hatta da Allah yana iya takara da Allah. Kai ka ji ana ba da wani labari, idan ka hudda ƙarshen zamani ya zo, kai in a cikin duniyar masu hankali ta kaka za ka ba da wani labari. Ba ku ji wani a cikin social media ba yana bayani wai Abdulkadir Jailani wai ya tada rigima a lahira, wai ya tada rigima a lahira, wai yake cewa wai Annabi Muhammadu ne ya ɗare mishi gindi ya tada rigima a lahira. Ka ji wai ka ga wani kulle-kullen iskanci. Wai me ya maka rigima ya je lahira ta da rigima? Wai yana nan duniya ne wani mutum ya mutu cikin masoyan shi, shi masoyin nashi bai fa san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san addini ba, iya Abdulkadir ya sani. Kenan kaga bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, duk abin da ake bai san sa a aikace ba. Mu kuma ai manzon Allah ya gaya mana idan mutum ya je kabari za a mashi tambayoyi ga su. Na ɗaya, man rabbuka? Na biyu, wa man nabiyuka? Na uku, wa ma dinuka? Ko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ammal abdul mu'min, amma bawa mu'mini Allah zai bashi dama ya amsa ya ce rabbi Allah, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinil islam. Haka ne ko? Sai manzon Allah ya ƙara ba mu bayani yake cewa za ta zubo mishi tambayar gaba ɗaya. Da farko za su mishi ɗaya ɗaya ɗaya, su ce man rabbuka, in ya ba da amsa. Sai su ce wa man nabiyuka, in ya ba da amsa. Wa ma dinuka, in ya ba da amsa. To yanzu in ya gama ba da amsa, sai su zuba mishi tambayar gaba ɗaya tare da tsawa don su firgitar da shi. Sai su ce mishi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Shi kuma gaba ɗaya sai Allah taimaka mishi sai ba da amsa ya ce wannan rabbi Allah, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinil islam. Fanadal munadi minas sama'i, sai wani mai kira yayi kira daga sama, in ji manzon Allah yake cewa an sadaka abdi, kai ku ƙyale bawa na yayi gaskiya. Kun tambaye shi, kun jarrabe shi, wane ne ubangijin shi, ya ce ni ne. To wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ku ƙyale mini bawa na. Wa ya aiko su yi tambaya? Wa ya ce su ƙyale bawa? Sai Allah ya ce musu ku je ku jayi mishi shunhuda daga gidan aljanna, ku buɗe mishi ƙofa zuwa gidan aljanna, ƙamshi da wannan ɗin ta ya riƙa kawowa a cikin ƙabarinsa, a yalwata mai kabarinsa. Kaji waliyin Allah, sai a sa haske cikin kabarinsa, a buɗe kabarin ya yi faɗi iya inda za ka iya hangowa da ƙarhin idonka mai lafiya, to nan ne faɗin kabarin, gaba da yamma, kudu da arewa. Kaga anan ake haskawa, ba ka zo nan duniya ba kana haske haske da tocila. A can ake haske a irin wannan wurin. Allah ya sa haske cikin kabarinka ya zama to rawdin min riyadil janna. Sai manzon Allah ke cewa amma wa ammal abdul kafir awul munafiq, amma bawa kafiri ko munafiki ko fajiri idan ya je lahira mala'iku su tambaye man rabbuka, sai ce ha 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 la adri, ban sani ba. Waye annabin kai? Ce ban sani ba. Waye me addinin ka? Ban sani ba. Sai su dake shi da wata guduma wanda ƙaran da zai yi da halitta Allah suna ji banda aljannu da mutane. To shi wannan mutumin haka ya zo yana cikin bayan da ko dai fajirai ne ko munafukai ne ko kafirai ne, bai dai san Allah ba. Mala'iku suka ce musu, shi ka ce mashi man rabbuka, ya ce musu Abdul Qadiri. Wa man nabiyuka, suka ya ce musu Abdul Qadiri. Wa ma dinuka, Abdul Qadiri. Suka daga guduma za su bige shi, sai ga Abdul Qadir ya keto ƙasa ya zo cikin kabar, ya ce ku saurara, me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Kaga a ce su tsaya din ma ta tsaya da Allah akwai reni ko babu? Wai suka dakata suka ce mun tambaye shi Allah bai sani ba, mun tambaye shi manzon Allah bai sani ba, mun tambaye shi addini bai sani ba. Ce to ai tunda mabiyina ne, ni na san Allah, shi kuma ya san ni, ya ci albarkaci na mana. Suka ce a'a, mu Allah bai gaya mana ba idan bai san Allah ba mu ƙyale shi, kowa ya sani. Ya ce musu to ku ƙyale shi. He suka koma suka ce ya Allah, ga abin da ke faruwa fa, yaya ne? Allah ya ce ni umarnin da na baku, wanda bai san ni ba ku dake shi. Me zai hana bai san ni ba ku dake shi? Wa ya ce a dake shi kenan? Wanda suka dawo ya suka ce Allah ya ce a dake shi. Ya ce wallahi ba za a dake shi ba.
Suka koma suka ce, ya Allah, a karo na uku, gashi wa Allah ka ce mu dake shi, kuma Abdulkadir ya hana, ya ce na ce ku dake shi, ya ce wallahi ba za a dake shi ba. Kai ku tsaya ku yi. Wai da suka daga guduma, wai sai Abdulkadir ya kama su da kokowa ya ƙwace gudumai. Da ya ƙwace gudumai kuma sai ya ce to ku saurara ku ji, na rantse da Allah za a yi bala'i a lahira, kuma in kuka taɓa ni duka ma za a yi asara. Wannan mutumin bugon shi haɗari ne, zai tada bala'i a lahira, domin zan je in ƙona wuta ta zamanto ba ta da amfani, ba ta iya ƙuna, zan lalata aljanna, ba wanda za a sa ji daɗinta. Wai shi ne sai Allah ce to a yi haƙuri a ƙyale shi, Abdulkadir tun da ya husata, a yi haƙuri a ƙyale shi, a bar mishi mutumin nashi. Tsakaninka da Allah wannan girmama annabi ne? Wannan girmama Allah ne? Wai sai in ya dankara wannan ƙarfe ce dankari, eh gaskiya dankari. A kawai he ya rawani ya tara mutane ya dankara musu wani ƙarfe, he ce dankari, he su ce dankari, kuma hukata ne wallahi, dankari. Dan Allah akwai mamayewa Iblis irin wannan? Wannan mutanen wa zato suke ku da kuke ibada mahaukata ne, wawaye ne, ba kuma san Allah ba, kafirai ne. Su da suke wancan abin rigirigin wancan, suna bin wannan attalili a taga zuti, baka ba san ba ko dan ina ne, kawai arnawan wajen Morocco. Wai waɗannan wai su ne suka san Allah, wai su ne suke kaza, wai su ne suke kaza. Kai yanzu wannan abin tsakaninka da Allah, ka yi wanka, ka sa babban riga, ka hau kujera, kana ba da wannan labarin. Yo in ana neman dujal, ai an zo da gare ka ƙananan dai kana ciki. Domin duk wannan mutanen batar da su kake. In ana neman shedan a cikin ƴan adam kana cikin shi, domin wannan mutumin shedani ne. Saboda waɗannan mutanen da yake batarwa ya mamaye zukatansu da ƙarya, ya ruɗa su, ya gigita su, ba sa iya fahimtar me daidai me ba daidai ba, saboda ba sa tare da Alƙur'ani. Wa man ya'shu an dhikrir rahman, karanta mana wannan aya a karam kallah.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Ni za a yi?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Hatta da idza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Abin da ya amfani, falan yanfa'akum al-yawma.
ولم يك ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahman, wanda rayuwar shi ya rayu ba ambatan Allah, ba karatun Alqur'ani, ba karatun hadisan manzon Allah, ba fahimtar Qur'ani, sai fahimtar ƙarya, sai fahimtar zancen maguzawa, sai fahimtar zancen karnukan turawan mulkin mallaka, wanda suka taimaka ma turawan mulkin mallaka suka yi mulkin mallaka a Afirka. Kar ku manta Shehu Tijjani daga cikin mutum na ɗaya wanda ya ba da gudunmawa kusan kashi 80 cikin 100 turawan Faransa suka mamaye wannan ƙasashen namu. Wannan mutumin wai shine waliyin Allah, waliyin taimakon turawan mulkin mallaka. Duk wannan bala'in da muke ciki na musibar turawa da wannan kidnapper da kake ga, ai duk kaga Faransa ce da Amerika suke tura, to wallahi duk taimakon Tijjani ne. Wai yanzu bayan ya cuce mu din wannan, wai kuma so ake wai mu dawo mu raka kiran su, wai abin da ya sanya an taba waliye ne suka yi hushi, shi ya sanya ake azabtar da mutane. Yanzu in ana so Allah ya huce sai a zo a raka kiran sa at-taluli, at-talili, at-tagazuti, su wane ne wane ne, waye ɗaya madani bu izzata albarbawi, su ta malmatu, wai irin wai su za a raka ambata Allah ya sauƙi. Shin dan Allah wannan abin yayi kama ma da addini? Da ni yayi kama da Allah ko bori? Ai ba irin wannan shi hankali a cikin shi. Wannan lokacin da suka yi nisa, wan shi azkirin rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, sai ya zamanto an sallada musu shaydan, ya zamanto shine makusancin su. Fa innahum la yasuddunahum an sabili, shi kuma shaydan zai kare su daga fahimtar addinin Allah.
An gane ko? Amma su da suke ɓannai, wa yahsabuna annahum muhtadun, sa tamahadin mutanen kirki ne, bisa shirya suke. Hatta idza ja'ana, sai an je lahira wurin Allah inda ba a komawa, babu ruju'i, sai su ga abin da suka yi asara ce, sai kai suna nadama banza, ya laitana, ya kai can mu, ina ma da za a ce tsakankaninmu da wannan shedan din da ya ɓadda mu nisan gabar da yamma. Allah ce wannan abin da suka yi ba zai amfane su ba, domin sun riga sun yi kafirci, kuma za su yi tarayya da su da waɗannan mutanen a cikin azaba. An gane ko? Da haka Allah ce zai kaskantar da su. Kataballahu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah ce kataballahu la'aghlibanna. Allah ya riga ya tabbatar wa kanshi, ya wajabta wa kanshi, ya shara'anta ma kanshi, ya kaddara kaddarar da take la yukhalifu, ba za a iya saba mata ba, ba za a iya canza ta ba, wala yumani'u, ba za a iya hanawa ba, wala yubaddilu, ba wanda zai musanya abin. Bi annan nasarata, cewa cin nasara lahu ga Allah take, wali kitabihi wa rusulihi, tana ga littafin Allah da manzannin Allah, wa ibadihi almu'minina, tana ga bayin Allah mu'minin, fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe kyakkyawa yana ga masu tsoron Allah, ba ga waɗanda ba su da tsoron Allah ba. Ƙarshen ake dibawa, ba tsakiya ba farko ba. Ta iya yiwa farko ta yi daɗi, har ma ta ma munafiki daɗi, ta ma kafiri daɗi, ta ma fasiki daɗi, a tsakiya ma ji daɗi, amma daga ƙarshe kuma ya hallaka ya asara. To ƙarshen ake dibawa, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke cewa inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu masu taimakon manzanninmu ne tare da wanda suka yi imani da su a wannan rayuwa ta duniya, haka ma ranar da kiyama za ta tsaya a kawo shaidu, to ran nan ma Allah ce zan taimake su. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'adratuhum, ranar da mushrikai udurin da za su kawo ba zai amfane su ba. Me ya sanya? Walahumul la'anatu, suna da tsinuwar Allah, walahum su'ud dar, suna da mummunan gida mai na ƙarshe mai muni na azabar Allah. Allah ka tsare mu. Da haka Allah ke cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha, lalle Allah alqawi shi mai ƙarfi ne, al'adid buwayye ne, annahu galibu shine mai rinjaye li a'da'ihi ga maƙiyansa. Babu wani maƙiyin Allah da zai iya rinjayar Allah. Ku tsaya jama'a, mu yi imani da Allah. Allah ce babu maƙiyin Allah da ya isa ya rinjaye Allah. To shi kuma su wane ne ake rinjaye a ce an rinjaye Allah? Bayan Allah. Idan ka ga matsala ta samu musulmi, ba su tsaya kan addininsu ba ne daidai, raba ƙawa suka yi, jan hankalinsu aka yi, aka raba su da addini, aka raba su da girmama Allah, aka raba su da girmama manzan Allah. Shi yasa kullum muke jan hankalinmu. Ai dai na san dukkaninmu nan babu wanda yake so ya koma cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da bauta, ko muna son haka? Da Allah zan tambaye ku don girman Allah ku gaya mini, mun yarda rayuwar da muka yi da ƙasar Faransa ko wadda muke da ƙasar Faransa da ƙasashen Turai, rayuwa ce ta a amfane mu ko a cuce mu tsakaninku da Allah? Ta cutar mu ce? Muna so a ci gaba da cutar mu? Muna da buƙatar ‘ya'yanmu su mori ƙasar nan ko ban buƙata? Muna da buƙatar mu kanmu mu bar kyakkyawan gado ‘ya'yanmu su tarda mun yi gwagwarmaya, mun nemi ‘yanci, sun zama ‘ya'ya, sun zama ingantattu, sun samu arziki, sun samu kwanciyar hankali, su rinƙa yi mana addu'a, ko ban buƙata? To jama'a, idan muna da buƙatar haka, ta ƙaƙa za a yi muna da buƙatar haka kuma mu bar Allah mu koma muna saɓan Allah? Ba a samun haka sai da komawa ga Allah. Sanda muka koma ga Allah a lokacin da aka ma Nijar barazana, a hanya ɗaya ce muka koma ga Allah, ta hanyar addu'a kaɗai. A lokacin nan ai ba dukkanin mazinata suka daina zina ba, ba duk masu saɓawa iyayensu suka daina, ba duk ɓarayi suka daina sata ba, ba dukkanin wasu azzalumai suka daina zalunci ba ko? Amma dai gaba ɗayan mu mun miƙa al'amarinmu zuwa ga Allah, mun yi imani da shi.
Muna roƙon shi ko? Allah kuma ya alƙawari, in kuka roƙe ni zan amsa muku. Ya amsa mana ko bai amsa mana ba? Ya mana kariya daga abin da muke tsoro ko bai mana ba? To da Allah, me kuke nihi idan da yadda muka yi addu'a haka za mu koma mu rungumi ilimi, mu yi watsi da jahilci don mu san Allah? Idan da haka za mu yi gaskiya a kasuwanci, idan da haka za mu yi gaskiya a aikin gwamnati, idan da za mu yi haka gaskiya a aiki a wannan wurin iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu, me kuke tamahanin Allah in ta ɗauro sai an mana ruwan zinare ƙasar nan? To muna kiran mutane dan Allah mu koma mu ba Allah, mu kiyaye dokar Allah. Kada wani ɗan siyasar da bai san Allah ba kai ya raba ka da Allah. Kada wani jahili dan yana da babban riga da babban mota kana mishi kallon mai ilimi, shi kuma wawa ne, mahaukaci, dan bai san Allah ba. Akwai mahaukacin da bai ya kai shi ya raba ka da Allah. Wallahi Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, sai ce inna Allaha laqawiyyun azim. Wallahi jama'a, Allah zai iya rinjaya kowace ƙasa, ko mun girmanta, ko mun ƙarhinta, ko mun wacinta. Duk ƙarhin da ƙasa tana da shi, Allah zai iya dankwafe ta a minti ɗaya. Kuma Allah in zai yi abin ba sai ta hanyar da mu muka sani ba. Kuma mu mun ga wannan aikace yanzu duk.